Mun gane jama'a? To idan aka ci gaba da haka da haka, sai a kai ƙarshen inda iya waɗanda Allah ya sa musu suna kabira suka ƙare. Iya waɗanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sa musu suna kabira suka ƙare. Daga nan sai a ce kaba'irai sun mene? Sun ƙare. Ma'aduda, ma'anar ma'aduda kenan. Da malam ya ce wasu malaman sun tafi akan cewa kaba'irai ma'aduda ne. Wa dhahaba yatatabba'u kulla nassin qala fihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadha min al-kaba'ir. Irin waɗannan malaman sai suka tafi suna bibiyar dukkan wani nassi na hadisi ingantacce da aka samu manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira wani aikin laifi ko zunubi da suna kabira. An gane? Wa'addaha sardan, daga nan sai suka riƙa ƙirga su zube, su zubo su gaba ɗaya, ana ƙirga su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. An gane? Wasu malaman suka ce haka kaba'irai suke. Wa minhum man qala, wasu malaman suka ce innal kaba'ira mahduda, su kaba'irai ba wai sunansu ake faɗa ba, a'a, haddinsu ake kawowa, tarifinsu ake yi. Wanda idan aka ce tarifi ne, da mahduda da ma'aduda wanne zai fi yawa? Eh? Eh? Mahduda zai fi yawa, domin idan aka ce ta'arifi ne, wannan ta'arifi in aka yi to zai ɗauki abubuwa da yawan gaske. An gani? Suka ce haddi yake da shi, wanda idan ka san ga definition ɗin kabira, an gani? Idan ka san ga formula na wanda ya aikata abu kaza ya aikata kabira, ya fi a ce a ƙirga maka ɗaiɗaikunsu. An gane? An gane? Ila ban fahimta ba jama'a. Eh? Muna ganewa kuwa? Eh? Ana ganewa? Eh? Me yasa ba a ganewa? Eh? Yanzu mahduda ne ba a gane ba ko ma'duda? Eh? Bambancin ma'duda sunan ake gaya maka, mahduda formula ake baka. Eh? An gane? An gane? To me bambancin? Eh? Wannan ƙididdiga ne da sunayensu. Wannan kuma wata alama za a baka, in ka ga wannan alamar to ita ce. Wanne zai fi yawa? Eh? Mahaduda ita za ta fi yawa. Domin aka ce maka ka je ka kawo kifi karfasa, an gane? Kifi mene? Karfasa. In ka kawo wanda ba karfasa ba fa, eh? Ba za a karɓa ba, za a ce banda wannan. Amma idan aka ce ka je ka kawo wata dabba da ke rayuwa a cikin ruwa, ba ta iya rayuwa in ba a ruwa ba, kuma ana samun ta da yawa a kogi, sannan ana soya ta ana saidawa a kasuwa. An gane? In ka je sai ka kawo mene? Eh? Eh? Za ka iya kawo karfasa, za ka kawo tarwaɗe, tarwaɗa, za ka kawo ƙurungu, za ka kawo minjiriya, ragon ruwa da sauransu. Yanzu wanne za ka fi kawowa da yawa? Wanda aka baka haddi, ba wanda aka baka suna ba. Mun gane? An gane jama'a? Allah ya dacar da mu.
Wasu malaman suka ce ai hiya mahduda, yani anna laha haddan, suna da definition ne, suna da formula ce, an gane? Ai dabitan yajma'uha, suna da wata formula da take hada su. Laysat muayyana, ba wai wata guda ɗaya ce da za a nuna ta da sunanta ita ce kabira ba. Wa qal hadhihi wa hadhihi wa hadhihi, ba wai a ce maka wannan da wannan da wannan su ne kaba'irai ba. Sun maktalafu fi dabit. To menene fomular da take tattara kaba'irai ta hada su, wanda in dai wannan fomular ta samu to kabira ta samu? An gane jama'a? Faƙala ba'dhum, wasu suka ce kullu dhanbin la'ana fa'ilahu fa huwa kabira. Duk wani zunubi da Allah ya tsine wa mai aikata shi, to wannan kabira ce, shi ake nufi da kabira. An gane? Yanzu iya zunuban da Allah ya tsine wa masu aikata su ko ai suna da yawa. An gane? Kaga da yake ta'arifi aka kawo maka ba suna ba. An gane? Yanzu a ce zunubin da Allah ya la'anci mai aikata shi, ko a ce a'a zunubin da Allah ya ce mishi kabira, wanne zai fi yawa? Eh, wanda aka tsine wa mai aikatawa, sawa'un tsinuwar ta zuwa ayar Qur'ani ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya ne. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce kullu dhanbin fihi haddun fi dunya fa huwa kabira. Dukkan wani zunubi da Allah ya sa mishi haddi da za a yi wa wanda ya aikata shi haddi, an gane? To wannan zunubin kabira ce. Kamar haddin mene? Kamar haddin sata, kamar haddin zina, kamar haddi na ƙazafi da sauransu. Mun gane jama'a? Wa qala ba'dhum, wasu malaman suka ce kullu dhanbin fihi wa'idun fil akhirah fa huwa kabira. Dukkan wani zunubi da Allah ya yi alkawarin narkon azaba a kan shi a gidan lahira, to wannan kabira ce. Kaga haddi azabar duniya ce, wa'idi kuma azabar lahira ce. An gane? Suka ce wannan kabira ce. Lakin na shaykh al-islami rahimahullahu qala fi ba'd kalamin lahu, sai dai Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa a wani ɓangare na zancensa da ya yi, ya ce innal kabirata, abin da ake ce ma kabira, babban zunubi cikin manyan zunubai, kullu ma rutiba alaihi uqubatun khassatun sawa'un kanat la'natan aw ghadaban aw haddan fi dunya aw nafya imanin aw tabarru'an minhu aw ghayra dhalik. Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, Allah ji kanshi da rahama, yace abin da ake cewa kabira shine dukkan wani aikin zunubi da Allah ya tsara wata uquba ta musamman akan wanda ya aikata wannan aikin zunubin. An gane? Wannan uqubar ta iya kasancewa la'ana, tsinuwar Allah ce, ko kuma a ce Allah ya yi fushi da shi, fushin Allah ya hau kan shi, ko a sanya ma wannan zunubin wani haddi da za a yi wa mutum akan ya aikata shi a gidan duniya, ko kuma a kore imani daga wanda ya aikata irin wannan aikin, ko kuma Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata kaza ba ni ba shi, na barranta barinsa. An gane? Ko wani abu na ukuba da Allah ya ɗora akan wanda ya aikata wani aiki cikin ayyuka, wannan aikin shi ake kira kabira. Mun gane jama'a? Mun gane? Kenan idan muka ɗauki wannan tarifin na Ibn Taymiyyah, kaba'iran suna da yawa kuma suna da faɗi. An gane? Yanzu ka bibiyi zunuban da Allah ya tsine wa masu aikata su, tsinuwar ta zuwa Ƙur'ani ko a sunna. An gane?
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Sai Allah ya ce me? Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Kaga tun a nan an fara samu kabibi irin waɗannan, an gane? Fa in hajjuka faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Kun ga nan ma ga wata kabira din. To haka haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man la'ana walidai, la'anallahu man awa muhdithan, la'anallahu man ghayyara manar al-ard. Kun ga duka waɗannan ayyuka suna cikin kaba'irai kenan, tunda Allah ya yi tsinuwa akai. Mun gane wannan jama'a? Ko kuma gadaban, Allah ya ce ya yi fushi da wanda ya aikata kaza. An gane? Kamar mene?
ومن قتل مؤمنا متعمدا.
Wa man qatala mu'minan muta'ammidan wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Ko wa man qatala mu'minan to wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Ai tun a nan an gane kabira ce. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Kai, wannan ko kabirar tana da girma a cikin kaba'irai. Kun ga irin abubuwan da Allah ya jero akan wanda ya aikata wannan? Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu. Sannan Allah ya ce khalidan fiha, ce wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Kaga ko abin ba kyau, Allah ya tsare. To irin waɗannan su ne kaba'irai. Mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. Malam ya ce fa dhanbu idza qila la taf'al kaza aw haruma alayka kaza aw ma ashbaha dhalika biduni an yuj'ala uqubatun khassatun bi hadha adh-dhanbi fa huwa sagira. Duk wani zunubi da za a ce maka kar ka aikata kaza, kar ka aikata kaza, an gani? Amma a ƙarshe Allah bai sanya wata uquba ko wata azaba ko wani narko da barazana akan wanda ya aikata irin wannan aikin da aka ce kar a aikata ba, wannan aikin ya zama sagira cikin saga'irai, ba kabira ba ce. An gane jama'a? Mun gane? Amma idza rutiba alaihi uqubatun ayya uqubatin kanat fa innahu yakunu min al-kaba'ir. Amma idan Allah ya sanya wata uquba akan wanda ya aikata wannan zunubi da Allah ya hana aikata, kowace irin uquba ce Allah ya sa akai, to wannan zunubi ya zama kabira cikin kaba'irai. An gane? Malam ya ce falgishu masalan kabira. Algushu kabira ce ko ba kabira ba ce? Kabira ce. Me zai nuna mana cewa algushu kabira ce? Li'annahu rattaba alaihi uqubatan khassa, dan Allah ya shirya wa algushu wata uquba ta musamman ga wanda ya aikata. An gane? Wahiyal bara'atu minhu, shine ba ruwan Allah da shi, ba ruwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Kamar yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce man gasha falaisa minni, duk wanda ya algushu baya tare da ni, ba ruwana da shi. Yanzu algushu kabira ce ko ba kabira ba ce? Me algushu? Eh? Eh? Coge, magudi. Dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin, wata rana ya zo kasuwa yana bi layi-layi, sai zo wurin wani mai awo. An gane? Da ya zo wurin wani mai awon kayan hatsi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya tsora hatsi, misali mu ce dawa. Da ya kalla haka sai ya cusa hannunsa a ciki. Da ya zaro hannun kawai sai ga hannun shi a jike. An gane? Ashe kasan a jike yake. In an jika hatsi me yake yi? Eh? Yana kumbura. Sai ya ɗebi busasshe ya sa a sama. In ka zo busasshe za ka siya, sai ya auna maka jiƙaƙƙe. Eh, ƙwarai da gaske. Sai Annabi ya dube shi ya ce ma haza? Sai ce asabat hassama'u. Sai ce ruwan sama aka yi. Sai Annabi ya ce to me yasa baka sa jiƙaƙƙen a sama ba, ka kai shi a ƙasa, ka kawo busasshe ka sa shi a sama? Yana inda inda. Sai Annabi ya ce man gasha falaysa minna. Yanzu mun gane algushu? Mun san algushu yanzu? Allah ya tsare mu. Irin abin nan da ake yi, ban sani ba mai algushu ne ko ba algushu ba ne, kashin dankali. Eh? Eh? Na da tumatir da tattasai, algushu ne ko ba algushu ba ne jama'a? Eh? Wa ke gani?
Ana ganin yanayin kashi, ana ganin ƙasa ƙanana ne.
Anya. A saurara jama'a, ni abin da nake gani a kashin dankali ana kasawa ne a kwando, sai a ɗauki ƙanana tattake a zuba a ƙasa, sai a ɗauki manya-manya masu ƙwara a jera su a ɗora a sama. Ko ba haka ake yi ba?
Wanda daga nesa zai jawo.
Daga nesa in ka hango za ka zo, alal aƙalli ko daga baya ka gane ka riga ka zo. An gane? Eh. Eh. Zai zube ya koma ciki. Inna lillahi wa inna. Eh. To abin nan hunkuyi kenan?
Sai su ɗauko kwanon sha, ƙaramin kwanon sha, sai su kifa shi a ciki.
A cikin kwandon, eh.
To sai su zuba shi. In ka tashi za a auna, za a sake, sai su danna wannan kwanon sha ko sai su yaka sake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Man gasha falaysa minna kabira ce cikin kaba'ir.
Malam, shi kuma
Eh?
Mai kunu da ta yi jiya da siyarwa ba ta siyar ba, sai ya rage. Sai yau ta dama na yau, sai ta ɗauko na jiya da sai ta haɗa shi da na yau, sai ta juya sai
Sai ya tafi saiti. Wannan ma kira shi algushu jama'a. Eh? Kai dole sai ka sha na yau? Zallan na yau kake so ka sha? Eh? A'a, yanzu na sayarwa an ce dole sai na ranan za a kawo a sayar? Yanzu mai sayar da nono in ta tatsa yau ta dawo gobe ta kawo na jiyan da ta tatsa, gobe ma ta kawo, jibi ma ta kawo, ta yi algushu? To kai madara ka ce ko nono ta ce za ta sayar maka?
Eh, to ai in ka siya wanda ya sai ya zama kenan.
Ai ba taimaka rufa ido ba.
Ai ka siya wannan, ka siya abu da ka siya ne, wannan daidai ne, ka siya, ka siya abu da ka siya.
Ni abin da nake fahimta jama'a, ba a ce ma abu algushu sai idan an ce maka kaza ne, ko aka nuna maka a zahiri kaza ne, ya zama kuma ba shi ɗin ba ne. Na? A sayar da na jiya daban, na yau daban?
Kamar yadda nono ɗin yake malam. Kamar yadda nono ɗin na yau madara ne.
Wanda masu
Na'am, to kaji eh?
Na yau madara ne.
Na'am.
In za a sayar da shi a na yau za a sayar da shi. Kai ma ko za ka
Kuma ya fi tsada, ya fi kyau.
Eh, so ai kaga bai kwali ba.
Na'am, na'am.
Shi kuma in za ka sayi na jiya, shi kuma na shekaran jiya, duk za ka gansu wannan irin su ɗaya. Yau kindirmo ne wannan ko kuma an burge shi.
Na'am, na'am.
Kaga duk wannan abu ka san abu da ka siya. Shi ko koko abu ne mai zafi. Eh, in ka zo siye ma ba za ka siye mai sanyi ba, za ka iya za ta kawo mai sanyi ba sai mai zafi. Kai kana ayyana cewa na yau aka kawo, na yau aka dafa, kuma na yau ka siya. To amma an sa shi ne a kwana jiya ne aka sa shi a kwana kawo mashi.
Aka ƙara da na jiya da na yau ne. Aka haɗa don gudun asara. Eh? Jama'a, wannan ya zama algushu? Eh? Zai iya canza, zai iya yiwa kuma bai canza ba.
Gaskiya ne malam, darajar su ba ɗaya ba ne.
Darajan ba ɗaya ba ne.
Ya kamata in dai har ana so a yi gaskiya ne a bambanta. In mutum ya zo ya ce shi na jiyan yake so, aka siyar mashi a farashi daidai da na yau, kaga an fita. Amma a zo a cakuɗa shi, gaskiya da matsala.
Har a kokon ma?
Gaskiya.
Har a kunun ma?
Komi ai da gangan.
To ya na yadda kar mu ja da tsawo. Duk abin da yake a zahiri, a asali urfin mutane an san ga yadda yake. To in ya canza daga haka, kai ma mutane bayani. Shine ka kauce daga fadawa cikin algushu. An gane jama'a? An saba kunu na yau ake kawowa. Da aka zo yau sai ba a sayar duka ba, ya kwana ko? Sai aka hada da na jiya da na yau. To aka zo sayarwa sai a yi bayani a ce na jiya fa ya ragu har mun kuma hada shi a nan. Wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya ƙara gaba. In kuma ya fi kai waye, a zo da na jiyan, a zo da na yau. Ko? Akwai wanda shi wallahi mai tsamin yake so. Kila mun gane jama'a. Akwai wanda shi in ma furar ya siya ba zai sha ta a ran nan ba sai ta kwana. In ma kunun ne haka ne, shi mai tsamin yake so.
In ma tsire ne ya fi son na jiya.
Eh?
In tsire ne ya fi son na jiya wanda ya ja.
To ni ma sani a wannan layin. To ka gani? Na? A har yanzu karatu ake yi. Ai ba tsaya ba. Malam da kace a ci gaba, ba tsaya ba. Saboda haka a fito da komai yadda yake a bayyana shi. Wannan shine ainihin adalci, kuma shi yafi kusa da natsuwa da jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Mun gane? Allah ya datar da mu. Mun ga wannan hadisi, kaunal insa, annabi ya ce wanda ya yi algushu baya tare da mu. Kun ga algushu na cikin kaba'irai. Kaunul insan la yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kabira. Mutum ya zan baya ƙaunarwa ɗan uwansa irin abin da yake so ma kanshi na alheri, wannan ma kabira ce. Da matsala. Eh? Da matsala ko ba matsala? Ya zam kai abin da kake so ma kanka na alkhairi baka so ma ɗan uwanka wannan alkhairin, kabira ce jama'a. Babban zunubi ne cikin manyan zunubai. Eh? A'a, ba hasada ba ce, ba ta kai hasada ba. Kai kana da shi ne, kana son ma kanka amma ba ka son ma wani ya karu ya amfana da kai, mugunta ce. Hasada shi ne kai baka da shi ɗin, shi wancan ɗin shi yake da shi, kai fatan abin da yake da shi na ni'ima ɗin ta gushe daga gare shi, ko da bata dawo daga gare ka ba ta dai gushe, ka ji hasada.
An gane? Tamanni zawali ni'matil ghair, wannan ita ake cewa hasada. Allah ya datar da mu. Li'annahu rutiba alaihi uqubatun khassa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya ma wannan uquba ta musamman. Wa hiya qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku baya zama mai imani sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ma kansa na alkhairi. Wa kaunul insani la yukrimu jarahu kabira, kasancewar mutum baya mutunta makocinsa kabira ce cikin kaba'irai. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, wanda yayi imani da Allah da ranar lahira to ya karrama makocinsa. Kaga rashin karrama shi ya nuna ba ai an kore imani da Allah da ranar lahira kenan. Mun gane jama'a? Wa ada wa udwanuhu ala jarihi akbaru, mutum ya ta'addanci akan makocinsa, wannan kuma kabirar ma ta fi waccan girma. ولهذا قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم, saboda haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qalu wa man ya Rasulullah? Ce wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba, wallahi bai yi imani ba. Suka ce wane kenan ya ma'aikin Allah, wannan ko ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace. Ya ce allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makocinsa baya amintuwa daga cutarwa da sharrinsa. Da yadda kake jin kayi imani, in kana cutar da makocinka har ta kai ga makocinka baya iya samun natsuwa da kwanciyar hankali a zama da kai, to Annabi ya kore maka imani. Kaga wannan kabira ce cikin kaba'irai, ta mafi girma akan sama da a ce karrama shi da girmama shi da taimaka mishi da kyautata mishi ne baka yi. Wancan ma kabira ce, to ina ga kuma in kana cutar da shi. An gane jama'a? Allah shi kyauta. Walakin ma'a hadha la naqulu inna hadhihi al-kaba'ira sawa'un. Duk da haka mu ba mu cewa kaba'irai ɗin nan duka matsayin su ɗaya ne. Bal min al-kaba'iri ma yaqrubu an yakuna min as-sagha'iri ala hasabi ma rutiba alaihi min al-uquba. A cikin kaba'irai na
وهذا الضابط أقرب الضوابط.
eh
وهذا الضابط أقرب الضوابط.
Na'am, na tsallake. Okay, to ai ba damuwa, kuna ce ana bin shi harfiyan ne. Wa hadha ad-dabitu aqrabu ad-dawabit fi ta'rif al-kabira. Wannan ta'rifin, wannan formular da aka bayar, da in ka gane formular zaka iya tantance kabira ko ina ta shiga zaka gano ta. Yace shine mafi kusa da dukkan wani dabit, wata formula da aka aje don ta nuna maka kaba'ir, ai kabira cikin kaba'irai wanda an ambaci wasu a baya ko. Wannan dabitin na Ibnu Taymiyya da ya kawo shi yafi kusa ya nuna mecece kabira, dan ya tattara dukkan dangin kaba'irai din ya shigo da su ciki. Kila mun gane jama'a, Allah ya sa mu dace. Malam ya ce sai dai kabira din matsayinta ba ɗaya ba ne. A cikin kaba'irai akwai wanda ya fi kusa da sagi ƙananan zunubai, dace da irin abin da Allah ya shirya akan aikin da aka aikata na uquba ko azaba. Mun gane? Faqta'u tariqi masalan azamu jurman min al-lususi. Yan fashi da makami masu tara hanya su suka fi girman zunubi da laifi sama da ɓarawo da zai saci jiki ya ɓuya ya haura ya maka sata. Haka ne? Eh, don wancan gaba da gaba zai tare ka kuma ya nuna maka makami. Amma in ya nuna maka makamin, kayanka zai ƙwace ya tafi. Shi kuma wanda ya fi shi bala'i shine wanda kuma in ya nuna maka makamin kai zai ta sakeyarka. Dan kidnapping da ɗan fashi da kidnapper, wanne ya fi girman laifi? Me yasa kuka ce haka?
Shi ɗan fashi yanzu za a yi ta ta ƙare, ya karɓa ɗan abin da ya samu ya tafi ya barka. Shi kuma kidnapper zai ta sake yanka ne, za a iya yin wata yana azabtar da kai. Kuma yana idan har aka ta sake mutum aka tafi da shi, ba shi kaɗai ke cikin azaba ba, duk wani ɗan uwan shi da wani wanda ya dangance shi ya shiga tashin hankali. Sannan shi ɗan fashi iya abin da ya gani zai karɓa. Shi kuma kidnapper duk abin da ka aje da wanda baka da shi ma sai ya karɓa. Kila mun gane jama'a. Allah ka raba mu da waɗannan matsiyata. Fa'ida ta bakwai, anna sadda an sabilillahi azamu min alqitali fil ashhuril hurum. A hana mutane bin tafarkin Allah shi yafi girman laifi sama da mutane su afka ma wasu a matsayin yaƙi a watanni masu alfarma. Domin Allah ya faɗa ya ce wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Wa yahtamilu anna majmu'a hadhihi al af'ali al arba'ati akbaru inda Allah min al qitali. Zai iya yiwuwa waɗannan abubuwa guda huɗu da Allah ya ambato su a jere, wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru minhu, kaga hudun kenan ko, su zam dukan su ne akbaru indallahi, dukan su in aka hada sun fi girman laifi a wurin Allah sama da afkawa mutane da yaƙi a wata cikin watanni masu alfarma. Mun gane wannan jama'a? La anna kulla wahidin minha akbaru inda Allah, ba wai ana nufin kowane ɗaya daga cikin waɗannan ya wuce afkawa mutane a yaƙi a wata mai alfarma ba ne. Ta iya yiwuwa haka, ta kuma iya yiwuwa ba hakan ba ne. An gane? Fa'ida ta takwas, anna a'zama dhunubi an yusadda al-insanu anil haqqi, an yasudda al-insanu anil haqqi. Mafi girman laifi na zunubi, mutum ya tare hanyar bin Allah. An gane? Mafi girman zunubi kenan. Fa kullu man sadda anil khairi fa huwa saddun an sabilillah. Duk wanda ya hana ayi alheri, to ya hana abi tafarkin Allah. Mun gane wannan jama'a? Mun gane? Kullun ka harraka mutane, ka sa su su yi ma mutane alkhairi, ba ka hana su su yi ma mutane alkhairi ba. In kana da dama na ka sa a yi ma wani abu kaza, to ka yi amfani da wannan damar ka sa a taimake shi ko a yi mishi kazan. Wanda ya yin Allah ya bashi lada, kai ma da ka sa baki aka yin Allah ya baka lada. Amma in ka tsaya ka ja layi, a wannan ba ya tare da mu, dan adawa ne, kar a bashi. To a dan adawa ne ba a bashi ba, kai kuma ka yi saddun an sabilillahi. An gane jama'a? Wannan galibi ya fi faruwa a tattare da 'yan siyasa. Ko dan siyasa ya zo gari zai yi ma mutane wani abu dan palliative haka, ya zo da buhuhuna rabi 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 buhun shinkafa, ko ya zo da siga a watan Ramadana, ko ya zo da madara da kwai, ko ya zo da biredi za a raba. An gane? Kai kuma an sa ka a cikin kwamitin masu rabo. Duk wani wanda ka san yana da buƙata, sawa'un yana da fahimta da kai ko bai da fahimta da kai, ba matsalar ka bace wannan, ba ruwanka nan, ba filin da za a kalli wannan ba ne. Mun gane jama'a? Ka bari a taimake shi, ka bari a taimake shi. Amma ana zuwa kai wa su yan waye nake gani a nan, ai wane ne, kai ai dan adawa ne, ina posting ɗin nan da aka dinga yi ana zagin mai gida, je to ai shi yake yi, ku cire sunan shi, kai saddun an sabilillahi. To yanzu dan yayi posting ya zagi mai gida, ya cire shi a cikin talakawan da suke da haƙƙin mai gida ya musu wannan abin? Hakan ya cire shi? Bai cire shi ba, yana nan a ciki. Saboda haka ka bari kawai duk wani wanda yake da daman yayi alkhairi, in ya zo zai yi, kai ka ƙarfafa mai gwiwa ne yayi, kar ka hana shi. An gane wannan jama'a? Allah ya taimake mu. Malam ya ce walakin na hadha sadda yakhtalifu bi ikhtilafi ma sudda an.
Wannan tare bin hanyar Allah ya sha bamban gwargwadon abin da aka hana mutane aikatawa na bin aikin, na bin hanyar Allah ɗin. Girman shi girman laifin, ƙarancin shi ƙarancin laifin. An gane? Man sadda anil imani fa huwa a'zamu shay. Wanda ya hana mutane yin imani, wannan shine mafi girman laifi na barna na saddun an sabilillahi. An gane jama'a? Mislu mushriki Quraish, kamar mushrikan Quraishawa. Wa man sadda an shay'in aqalla, wanda ya hana mutane bin tafarkin Allah cikin abin da bai kai girman imani ba, kamar sadda an tatawu'in, kamar wanda ya hana mutane yin ibada na tadawu'i na nafila, fa innahu akhaffu, wannan ya dan fi sauƙi, ya fi dama dama. Walakin la shakka anna hadha jurmun, wannan din ma laifi ne. Fannahyu anil ma'ruf min sifatil munafiqin, domin hana yin ma'arufi, hana yin abin da Allah yake so, ka hana wani yayi abin da Allah yake so, wannan na daga cikin sifofi na munafikai. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiquna. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta tara, idza musaddi anil masjidil haram, mun ji girman laifin da ke cikin a hana mutane zuwa yin da'a da ibada a masallaci mai alfarma. Walidhalika suwarun muta'addida, wannan yana da surori mabambanta. Qad yakunu bi man'in nasi min alhajj, ta yiwu hana mutane zuwa aikin hajji ne, wannan ma saddun anil masjidil harami ne. An gane? Walakin law qala waliyul amr, da shugaba zai ce ana la amna'uhum, ba wai na hana su zuwa yin aikin hajji ba ne, walakinnani unazzimuhum, sai dai dole in tsara yadda za su gudanar da aikin hajjin nasu. Li'anna an-nasa yaqtulu ba'dhum ba'dha law ijtama'u jami'a, domin mutane suna kashe junansu in suka haɗu, suka cusu, suka cunkusu a lokaci guda. Mun gane? In wannan dalilin ta sa aka yi wani tsari, fa hal naqulu inna hadha min babi siyasatil ja'iza? Shin ma iya cewa wannan yana cikin babin siyasa wacce take halastacciya? Kaman in rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man la yasluhu lil jihadi min al jihad, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riƙa hana waɗanda ba su dace da jihadi ba fita zuwa jihadi din. An gane? Au naqulu inna fi hadha nazaran, ko za mu ce a'a, wannan da yana buƙatan a sake dubawa. Malam ya ce hadhihi almas'alatu tahtaju ila nazarin ba'id, wannan mas'alar tana buƙatar dogon tunani da hangen nesa. Wa hal mura'atul masalih bin nisbati lil umumi taqtadi ala mura'atil masalih bin nisbati lil khususi aw la? Kiyaye maslaha ta gama gari ta kowa da kowa, wannan yana hukunta ka danne maslahar wani mutum ɗaya ko a'a. An gane jama'a? An gane? Wannan yana buƙatan ƙarin nazari da dogon tunani da bincike. Malam ya ce wa qad yakunu saddu bi ilha'ihim, hana bin tafarkin Allah waɗanda ake hanawan ta yiwu a hana su ne bi ilha'ihim, ta hanyar shagaltar da su, wa ishghalihim an fi'lil ibadat, da ɗauke musu hankali barin aikata ayyuka na ibada da da'a. Wa qad yakunu bi tahqiril ibadati fi anfusihim, ta yiwu kuma a zo da wata siga na kaskanta da wulaƙanta ayyukan ibadojin da sa su su ji su ba komai ba ne a cikin ransu. Kun gane jama'a? Wannan yana cikin saddun an sabilillahi. Ƙaunar sahabbai ibada ce, kuma ba yadda za a yi mutum ya yi addini babu hadisi, ƙarya ne. Abinda Abdul Jabbar yake yi na Kano, ya ɗauko wani hanya ne da zai san cewa mutane girmama hadisi da jin Shu'uri na ƙadasa da tsarkin hadisi ɗin, an gane? Da kuma rashin ganin sahabbai da kima ko wata martaba ko daraja, wanda idan aka kai ga wannan aka ƙyale shi ya ci gaba, za a zo matakin da babu wani hadisi da zai yi tasiri a zuciyar mutane. An gane jama'a? Za a zo a faɗi hadisi ingantacce na annabi, a ce sahabi wane ne ya ruwaito shi, saboda sahabi wanan nan wancan ya gama ɓata shi, ya yi condemning ɗin shi, sai a ɗauki hadisin da shi da babu shi duk ɗaya saboda wannan sahabin, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haka ya zama wajibi a san halin da ake ciki. An gane? Abubuwa da suka tabbata saboda kawai wani ra'ayi na wani shi kadai ya zo ya kawo wannan ra'ayin don ya kawo mutane rudani, kamar matsalar sitta Shawwal, azumin nan na kwana 6 da ake yi a watan Shawwal, kawai wani ya zo ya ce mana hadisai ne na bola mu saurare shi. Ƙarshen hujjan shi shine wai ba wannan azumin a malikiya. To a malikiyar ma akwai. Kila mun gane da irin waɗannan abubuwan wulaƙanta ayyukan ɗa'a, biyayya da sunna ga sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kaskanta su, da sa su a riƙa jin ba su da wani kima a cikin zuciyar muminai, wannan ma saddun an sabilillahi. Mun gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa qad yakunu bi ilqa'i shubuhati, saddun an sabilillahi ɗin nan yana iya faruwa ta hanyar jefa shubuhohi a cikin al'ummar musulmi, a shagaltar da su da shubuhohi, a raba su da aikin da'a da biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. An gane irin abin da Abdul Jabbarun yake yi, ai shubuhohi ne yake yadawa, miyagun shubuhohi ma kuwa. Sai ya karanta bakin, ga abin da bakin ya kunsa, ga abin da larabcin ya kunsa, amma idan ya zo yin tafsiri sai ka ji wasu ma'anoni miyagu munana marasa daɗin ji, ko da shaidan aka danganta su da shi da wannan, a ce ma wanda ya danganta shi da shi ya zaƙe. Bari a ce an danganta irin waɗannan kalmomi ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ko wani sahabi cikin sahabbai. In an yi magana ya ce yana kara annabi ne, wai abin da wannan larabcin ya ƙunsa kenan. Shi kuma dole sai ya fito da abin da larabcin ya ƙunsa don ya kakkaɓe. Ƙarya yake yi, munafiki, zindiki, ƙarya yake yi wallahi. Kafin a haifi baban shi ma ana karantar da Bukhari a Kano. Har mahaifin shi ya taso ya yi karatun da ya zama malami, ya karantar da Bukharin shi ma a Kano. Amma duk waɗannan ma'anonin ba su fahimce su a haka ba. Sai da wancan ɗan bana bakwai ɗin ya zo sannan zai gane ga abin da ake nufi da ma'anar. Kuma wani malamin musulunci ya rigaye shi zuwa ga fahimtar wannan ma'anar da yake dangantawa hadisai da kalmomin annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane jama'a? Wanda yake da tsaftatacciyar zuciya na yake kwafowa a wurin orientalist, a wurin artist, mustashriqun, ko kuma masu fada da addinin musulunci kai tsaye, suna son sai sun ga bayan shi. Sun bibiya alƙur'ani ya gagare, sai suka ce bari su dawo hadisi, sai su riƙa ɗauko irin waɗannan kalmomi suna ba su irin wannan ma'ana da fasara. Shi kuma gidahumi ba ƙauye da bai san abin da yake yi ba, duk wanda zai sayar da lahiran shi saboda neman wani abu na duniya, wallahi bai san abin da yake yi ba.
Ya ɗauki wannan ya zama shine maudu'in shi, shine topic ɗin shi. Mutane sun iya tsarki ne? Sun gama fahimtar masail na aƙida da tauhidi ne? Mutane sun iya sallah ne? Mutane sun san hukunce-hukuncen azumi ne? Sun san hukunce-hukuncen zakka da aikin hajji? Duk baka karantar da su wannan ba, ka koma kana ɗauko hadisai kana cewa wane ba sahabi bane, ƙarya ne, wane an ƙirƙire shi ne, wane yayi kaza, an ce annabi yayi kaza, ƙarya ne, hadisi kaza Bukhari ƙarya ne, shikenan aikinka. Yanzu mai sanya mu addini aiki zai shagaltu da wannan? Jama'a, kila mun gane. Yanzu aka kasa al'ummar musulmi kashi 100, waɗanda suka kai su karanta Bukhari ɗin da yake fito da irin waɗannan hadisan daga ciki, kashi nawa ne cikin 100? Eh? Eh? Ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Rabin kashi kace, sai na ji kaman ka ce rabin kashi. Kun gane? In akwai bambanci tsakanin rabin kashi da rabin kaso? Me bambanci? Yawwa, in ka ce rabin kaso ni zan fi ganewa, amma rabin kashi sai na ɗauka kana nufin 50-50 kenan. Rabin kashi ɗaya kake nufi. Gaskiya ne, ba su kai haka ba, ba su kai haka ba. To yanzu sai ka shagaltu da rabin kashi ɗaya cikin kaso 100, ka watsar da kaso 99 da rabi. In za ka mai da hankali wurin taimakon addini, ina ya kamata ka fuskanta? Eh, bare wannan abin da kake kawowa ma ba shi a addinin, ƙarya ne. Mun gane jama'a, abin da yake kawowa ba shi a addinin, ƙarya ne. Wancan makiya Allah ɗin suka shigo da shi, suka yi abin da suka yi, kuma tun a baya lokacin da suka yi an samu zaratan malamai na sunna sun yi batsa-batsa sun ba su amsa. Shi kuma jahili sai yanzu ya zo wurin yake gani, yake fitowa yake yadawa. Kuma don rashin kunya da rashin jin tsoron Allah ya ce wai ya kwana ya hana kanshi bacci ya gano matsala, ƙarya yake yi, baccin shi yake yi, wallahi tallahi baccin shi yake yi. Mun gane jama'a, ya ce wai ya hana kanshi bacci, yana da maktaba. Eh, mun ji kana da maktaba, amma wanda yake hana kanshi bacci ya karatu, ya uni ya kwana yana karatu, gaskiya ba za a same shi haka ba. An gane? Ba za a same shi haka ba. Kun san abin da nake nufi da ba za a same shi haka ba? Wallahi in bid'a zai wa aiki sai ya ninka abin da Abdul Jabbar yake yi so 50. In kuma gaskiya yake nema zai wa sunna aiki, to da ba zai riƙa kawo irin waɗannan abubuwan a matsayin abin da ya gano bayan ya hana kanshi bacci tsawon dare ba. Kila mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. Irin wannan yaɗa shubuhohi yana cikin saddun an sabilillahi. Hatta ya shukku fi dinihim, ana yin haka ne don mutane su fada su fara shakka cikin al'amarin addininsu. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta 10 ina son mu karanta ta sai mu kwana a kanta. Taqdimu ma yufidu illa. Ashe idan akwai dalilin da yasa aka kai hukunci kaza, in za ka yi jawabi to ka fara gabatar da dalilin da yasa kai hukuncin, don a gane ga abin da ya faru. Idan hukuncin ya zo, dama an san dalilin da ya sa hukuncin ya zo a haka, yanzu sai a karɓe shi ba tare da damuwa ko kuma wani abu na rudani ba. An gane? Allah maɗaukakin sarki ce yas'alunaka ani shahril harami, Sai ce qitalin fihi. Menene yasa aka yi tambaya game da waɗannan watanni? Saboda su masu alfarma ne. To watanni masu alfarma, yaya hukuncin yaƙi a cikinsu? An gane? Almas'ulu anhu alqital fi shahril haram. Abinda ake tambaya akan yaƙi ne fa a wata mai alfarma. To me yasa ba a fara tambaya akan yaƙin ba kai tsaye, sai aka fara gabatar da wata mai alfarma sannan aka ce qitalin fihi? Qaddima shahrul haram li'annahu al-illatu fi tahrim al-qital. An gabatar da wannan wata mai alfarma ne domin shine dalilin kasancewan shi watan mai alfarma ne, shi yasa aka haramta yin yaƙi a cikinsa. An gane? Wa min zalika qawluhu ta'ala, akwai irin wannan a cikin faɗan Allah madaukakin sarki, wa yas'alunaka anil mahidi, kuma suna tambayanka game da haila. Sai Allah ya ce qul huwa adhan, cuta ce. Abinda suke nema kenan? A hukuncin hailan suke nema. Sai aka fara gabatar musu da illa da ta sa aka yanke wannan hukuncin. Qul huwa adhan, kace cuta ce. Fatazilun nisaa fil mahidi, sannan aka kawo hukuncin ku kaurace wa matayanku in suna haila. An gane jama'a? Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. Faqaddama al-illata ala al-hukmi litanfura an-nufusu min al-fi'li qabla al-hukmi bihi. Aka fara gabatar da dalilin hukuncin kafin zuwan hukuncin, domin mutane su ji sun kyamaci aikata wannan aikin tun kafin hukuncin shi ya sauka. An gane? Fa yaqa'u al-hukmu wa qad tahayya'at an-nufus lil-isti'dad lahu wa qabuli. Sai hukuncin lokacin da zai sauka sai ya zama ya sauka a daidai lokacin da rayuka sun riga sun gama kimtsuwa da natsuwa da shiri don karɓan shi da yin aiki da shi. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu kwana anan. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa, ya kuma shafe kuskuren daga zukatanku, kar ya bar ku ku yi aiki da kuskuren da kuka ji daga gare ni. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.